A daidai lokacin da shugaba Trump yake kiran ga duniya cewa akan su zo su dafa masa domin yaƙar Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, da kuma buɗe hanyar Hormuz kenan, bakin ruwan Hormuz. A daidai wannan lokacin kuma 'yan uwansa Turawa suke gangamin kwashe sojojinsu daga Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya. Wannan da kuke gani ita ce shugaban ƙasar Italiya, wato Giorgia Meloni. A yau ɗin nan ta fitar da sanarwar cewa ta fitar da sanarwar cewa za ta ko kuma ce ta kwashe sojojinta, ta ba da umarnin kwashe sojojinta na yankin Gabas Tsakiya gabaki ɗaya, kama da kan Iraƙi, wato Syria, wato a Oman, wato da sauran ƙasashen nan dai gabaki ɗaya, wanda ta tabbatar da cewa akwai sansanin sojojinta a ƙasar, irin su Lebanon, su Jordan da su Masar da dai sauran ƙasashen Larabawa wanda suka zo suka tara. Bayan shugabar ƙasar Italiya, wato Giorgia Meloni, ta fito ta sanar, wato ta ba da umarnin kwashe su a cikin gaggawa. A yanzu haka magana nake muku, sun fara iba kayan su. To kun ga idan kuka duba a yanzu, a daidai lokacin da yake kira a zuwa taimaka, kuma a daidai lokacin ake barinsa shi shi kaɗai, daga shi sai ƙasar mamaya kenan. A jiya mun kawo muku labarin Croatia, ita ma ta kwashe, ga Spain ita ma tana kan kwashewa, yanzu kuma ga Italiya. Kuma na tabbatar da cewa zuwa gobe, zuwa anjima, za ku ga sauran ƙasashen gabaki ɗaya sun kwashe, sai fa an bar America ita kaɗai. Tunda suka tsokano, wallahi sai sun buga, saboda sun ga irin illar canja yaƙin da Jamhuriyar Musulunci take, wanda ba su taɓa ganin irin shi a duniya ba. Suna gadara da makamai, ana ɓata makamansu kafin su yi aiki da shi. Suna gadara da sojojinsu, ana kai wa sojojin shi hari kafin su zo su yi aiki. Suna gadara da CIA na sirri ko kuma na American ko Mossad na American, an nuna musu an fi su sanin wannan. Duk zaman da za su yi, to akan kunnen Jamhuriyar Musulunci suke yi, kuma sannan za su kai musu hari. A yanzu ba wai su kan, ba wai sojojin da suka rarraba a Gabas Tsakiya ba domin kare muradunsu da cin zalunsu da tada firgici da satar kuɗi da kuma tada firgici a Gabas Tsakiya da kuma kare ƙasar mamaya, ba wai tunaninsu kare samun wannan ba. Su kansu a yanzu sun tabbatar da cewa idan suka taimaka wa Trump ya kai suka fara kai manya-manyan hare-haren nan, yadda sauran ƙasashen Larabawa ba su ji da daɗi ba fa, to su ma suna da yaƙinin cewa sai an kai musu hari har inda ba sa so. To wannan ne kuma ba sa so, kuma sun tabbatar da cewa makaman Iran ba wai makamai ne na sauran na kamar na duniyar nan ba, kamar irin wanda za a kai hari a daƙile ko kuma a yi kaza. Duk inda take so a duniyar nan, duk inda ta buƙata, to makamanta za su kai hari, kuma wannan su ne shaida, sun gani a Gabas Tsakiya. To fa America lokacin ta ya riga yayi. Saboda haka jama'a, addu'ar ku ne, a ci gaba da addu'a. Azumi ya zo ƙarshe, a dage da addu'a. Ubangiji Allah ya ta tona musu asiri, ya ta farraka tsakaninsu, kuma ya ɗaura mu a kansu. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.